One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Iran ta soki harin Amurka a kan 'yan tawayen Houthi a Yemen. Iran ta fito fili tana sukar harin da dakarun Amurka suka kai kan jirgin dakon mai mallakin 'yan tawayen Houthi a tekun Yemen, lamarin da ta bayyana a matsayin jahilci kuma ya yi sanadin mutuwar fiye da mutane 74. Ƙungiyar Houthi wadda ke da goyon bayan Iran ta ce fiye da mutane 170 ne suka jikkata sakamakon harin. Wasu hotuna da gidan talabijin na Houthi ya nuna sun bayyana yadda jirgin da aka kai wa harin ke ci gaba da ƙonewa, yayin da jami'an agaji daga Red Crescent ke ta ƙoƙarin fitar da gawarwaki daga wurin. Sojojin Amurka sun bayyana cewa harin da suka kai a tekun Rasisa yana da nufin daƙile isar da makamai da kuɗaɗe ga 'yan tawayen. A baya-bayan nan, musamman cikin watan da ya gabata, Amurka ta ƙara matsa lamba ta hanyar ƙaruwa da hare-hare a kan Houthi. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ga wasu juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.